Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Sallar Idi. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi watsi da buƙatar limaman jihar Kaduna. Ku biyo mu sannan hankali zuwa cikin shirin namu na yau domin jin cikakken labarin da muke ɗauke muku da shi. Sannan muna ƙara sanar da sabbin ziyartar wannan tasha tamu mai albarka cewa kar da su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da su da zarar mun ɗaura sabon shiri. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i na jihar Kaduna ya yi watsi da buƙatar limaman jihar Kaduna. Gwamnar jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i ya yi watsi da buƙatar da tawagar limamai da malaman jihar Kaduna ya hana fita ranar Asabar, ranar da ake sa ran za a yi sallar Idi ƙarama. A ranar Lahadi 17 ga watan Mayu, tawagar limamai da malamai suka buƙaci gwamnatin jihar Kaduna ta duba yiwuwar sassauta dokar kulle a jihar domin ragewa al'umma jihar wahalhalu da suke ciki. A sanarwar da limamai da malamai suka fitar, sun jaddada mahimmancin lura da matakan kare yaduwar cutar COVID-19 a lokacin da suka buƙaci a duba yiwuwar sassauta dokar kullen domin jama'ar jihar su sami sa'ida. Haka zalika sun yaba wa gwamnatin jihar bisa ƙwararan matakan da take ɗauka domin kare yaduwar cutar a jihar. Wani mataki da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka a ranar Lahadi bayan buƙatar limaman shine sauya ranakun da a baya ta baiwa jama'a jihar domin su fito su sami zarafin sayan kayayyakin masarufi. Sanarwar da manaja mai bada umarni a masana'antar da ke kula da ci gaban kasuwancin jihar Kaduna KMDMC Muhammad Hafiz Bayero ya shaida cewa an sauya ranakun sassauta dokar zuwa ranar Laraba da Alhamis. Mazauna jihar Kaduna za su sami damar fita kasuwanni ne da ke kusa da su a ranar Laraba zuwa Alhamis 20 zuwa 21 daga watan Mayu domin su sayi kayan abinci da sauran muhimman kayayyakin masarufi. Wannan sauyi ya nuna cewa babu kasuwar da za a buɗe a ranar Asabar, in ji shi. Muhammad Hafiz Bayero ya ƙara da cewa za a buɗe kasuwannin na musamman ne daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma a ranaku biyu da za a sassauta dokar kullen, inda ya buƙaci jama'ar jihar da su yi biyayya ga matakan kariya da gwamnatin jihar ta ayyana. Wannan mataki na zuwa ne bayan da tawagar limamai da malaman jihar Kaduna ta buƙaci sassauci a dokar kullen domin samawa al'ummar jihar sa'ida. Kamar yadda jaridar Aminiya Daily Trust ta wallafa a shafinta a yau ɗin nan. Domin tabbatar da sahihancin wannan labari namu, za ku iya ziyartar shafin Aminiya Daily Trust da ke kan intanet domin tabbatar da sahihancinsa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu, sai ku tare mu a cikin wani sabon shirin namu mai zuwa insha Allah. Sannan muna ƙara sanar da sabbin ziyartar wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Fim cewa kar da su manta su taɓa alamar subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin a sanar da su da zarar mun ɗora sabon shiri.